Haka ne. To, kamar da na gabatar, wannan shine maudu'in da za mu share fage da shi a sabuwar shekarar nan, duba alakar mulkin shugaba Muhammadu Buhari da jihohin arewacin Najeriya, inda daga cikinsu ya fito. A cikin wannan kashi na farko na muhawarar da wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu ya shirya mana tsakanin Bashir Ahmed, hadimin shi shugaba Buhari mai kula masa da hanyoyin sadarwa na zamani, da kuma Profesa Yusuf Usman, babban sakataren hukumar inshora na ƙasa na da kenan fa, za mu batutuwa da dama wanda za su nuna ko Buharin ya kula da arewar ko bai kula da ita ba. Ba tare da bata lokaci ba, ga Nasiru da bakin nasa.
Masu sauraron wannan shiri na Tsaka Mai Wuya, barkanmu da sake shigowa sabon darasi da za mu tattauna daga nan ofishin Muryar Amurka na Abuja. Kuma darasinmu na wannan shiri shine: shin shugaba Buhari ya yi wa Arewa adalci? Wato kasancewarsa daga yankin Arewa, daga Daura, jihar Katsina, arewa maso yammacin Najeriya. A cikin wannan shiri ina tare da manyan baki da za su tattauna, da suka hada da mai taimakawa shugaba Buhari kan kafafen labaru na zamani, Malam Bashir Ahmad, sai kuma tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya, Farfesa Usman Yusuf. Malamin, barkanku da shigowa wannan zauren.
Barka da assalamu alaikum.
To, yanzu za mu fara, Bashir, bari mu fara ma daga gare ka. Yan Arewa sun zaɓi shugaba Buhari har sau biyar, wato in ka yi lissafi daga 2003 kenan zuwa 2019, kuma shine zaɓe na ƙarshe. A kowanne cikin zaɓen nan sun ba shi kuri'u da suka dace da zai iya cin zaɓe. Shin menene za a faɗa? Za a ma tambaya, don na san kai ba za a yi mamaki ba in ka ce shugaba Buhari ya yi abubuwan kirki ga 'yan Arewa. Amma ga tambayar: shin shugaba Buhari ya yi wa Arewa adalci?
Kwarai da gaske, shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Arewa adalci. In ka kalli daga lokacin da ya zo da kuma irin abubuwan da ya kawo, akwai abin da ake cewa policy, wato tsari na gwamnati. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo Arewa, babu abin da muka fi tashin hankali a lokacin ya zama shine ya fi komai tashin hankali ga 'yan Arewa kamar harkan security arewa maso gabashin ƙasar nan. Sannan kuma abin da ya fi dubawa, shi ya fi maida masa da hankali, ya fitar masa da hankali, shine yadda mutane suke yawo. Yace duk lokacin da ya je yaƙin neman zaɓe, daga airport har zuwa inda za a yi taron yaƙin neman zaɓen, ya ga mutane tun daga airport har wannan wurin, hankalin sai na tashi. Ya zuwa kokarinsa shine ga cewa to me Arewa take buƙata? Ƙasar Najeriya ta rabu kaso biyu, da yankin arewa da yankin kudu. Kudu maso yamma, su Lagos kenan, ko yankin Yarabawa, su suna da ruwa, wanda kowa ya san ruwa arziki ne, za a iya shigo da kaya, za a iya fita da shi. Ɗaya sauran yankunan guda biyu na kudu, su kuma akwai man fetur da kuma kasuwanci. So yankin arewa, za mu iya cewa gaba ɗaya yankunan uku na arewa, harkan da muke yi ita ce harkan noma, sannan da sauran abuwa, jima da kiwo da sauransu. Amma dai noma shine babban abin da yake riƙe da yankin arewa. A wannan da aka zo bayan ya shigo mulki a shekarar 2015, ya zauna da duka waɗanda ya kamata su fito da abubuwan da za a taimaki kowane yanki a ƙasar nan. Na arewa aka ce aka mai da hankali akan harkar noma, shine abin da zai zama alfanu ga arewa. Wanda a cikin irin wannan shirye-shirye na gwamnati, an san da an fito da irin su Anchor Borrowers, wanda ya ji wato lamani da ake bawa manoma. Shi ne ya dage ce babu wani manomi da sai ya nuna wani abu nasa, wanda ake cewa turanci collateral, kafin a bashi lamuni. Sannan kuma aka cinye irin wannan ruwa da ake ɗorawa mai yawan gaske. Shi da kansa ya je jihar Kebbi a ƙaddamar da wannan shirin, wanda directly ake karɓan kuɗi daga babban bankin ƙasa CBN. Dukkan wanda suke bibiyan irin wannan shiri, kowa ya san irin nasarar da aka samu. Domin a jihar Kebbi, a lokacin da aka zo aka fara wannan shirin, ba mu da kamfanin shinkafa ko guda ɗaya. Amma a zuwa yanzu akwai kamfanin shinkafa guda 17 a jihar Kebbi, wanda kowanne yana amfani. Bayan jihar Kebbi, haka jihar Kano, ba mu da kamfanin shinkafar ko guda ɗaya, amma yanzu ana da fiye da 20, wanda wasu na jajje na gani. Shi ma shugaba Muhammadu Buhari a zuwan da ya Kano a cikin shekarar 2017 ya je ya buɗe wasu, duka na kuma mutane ne ba na gwamnati ba, domin a ga cewa an farfaɗo da wannan harkar noma.
Wato Bashir, tun ma kafin watakila ka zo lissafin mutane da za ka ce an naɗa, Yawanci 'yan arewa, bari mu je mu ji abin da Professor Usman Yusuf zai ce. Rob, ka yi aiki ai da shugaba Buhari nan, kai ma ka yi mukami a gwamnatin nan. Shin me za ka ce, ka ji abin da Bashir ya faɗa kan lissafin ayyuka na ci gaban ƙasa da shugaba Buhari a yankin arewa?
Salamu alaikum ya jama'a, Malam Nasiru an Haji Bashir. Na yi aiki, amma gaskiya ba kusa da shugaban ƙasa ba. Sadda na aiki da shi ma, wallahi ban taɓa ganin shi da ya bani wannan aikin. So kusanci na ba kamar irin na Alhaji Bashir ba. Wato zan ba da ansan nan eh, a'a. Ya ma arewa adalci? Eh, saboda da yawan 'yan siyasa an zaɓe su don President Muhammadu Buhari. Inda ba dan shi ba, ba wanda zai zaɓe su. Saboda haka sun bi guguwar President Muhammadu Buhari sun ji zaɓe. Saboda haka eh. Amma a'a, dan arewa ci gaban da muke zato za mu samu in President Muhammadu Buhari ya hau, ba mu same shi ba. Kaman Hausa sun ce kaman na mai shiga rijiya ne ba, ka shiga kana ta zuwa deep deep deep. So ba mu samu ba. Zan wato dan adam da zahiri yake aiki ga abu a ƙasa. Tun shekara 2003 da shugaba Muhammadu Buhari ya fara siyasa, ya fara zaɓe, har zuwa 2015 da 2019, abubuwa uku ya ma 'yan Najeriya alkawari, alkawura uku. Na farko, cewa zai inganta tsaro a ƙasa. Na biyu, ya ce zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Na uku kuma zai yaƙi cin hanci da rashawa. So na alkawuran nashi uku zan duba, duk wasu abubuwa kuma za su biyo baya.
Prof, yanzu za ka duba su ko kuma za a bi su da ke dama za mu zo mu yi maganar tsaro da sauransu. Kamar misali abubuwan da shi Bashir ya lissafa na ayyukan noma, shinkafa a jihar Kebbi, duk da tabbas shinkafar akwai ta Najeriya yanzu, amma wataƙila wasu za su yi kukan cewa ba su da ko kuɗi, za su iya siya ne kawai.
Amma ka duba, kafin shugaba Buhari ya zo shinkafa nawa take? Buhun shinkafa 7,000, amma yanzu 27,000 da 30,000. Shinkafa yanzu ba abincin talaka ba ne. Kuma daga Katsina nake, a boda a Jibiya an yi blocking, an rufe boda fiye da wata, fiye da shekara ɗaya, wata 17 ka shinkafa ta shigo. Harbin mutane ake, yan kastam suna harbiya don sun shigo da shinkafa. Jama'a suna ta korafe-korafe cewa kare shinkafa ya fi kare dan adam. A Katsina muna gani har kasuwa ake bi a je a fasa shaguna a kwaso shinkafa. Saboda haka shi gaba na arewa muke zaton President Muhammadu Buhari zai kawo mana ga 2015 zuwa 20 zuwa yanzu, ba mu gan shi ba. Abinda muka gani masifa. Ni daga Katsina nike, kafin President Muhammadu Buhari ya zo Katsina mu ba mu taba ganin IDP ba.
Wato 'yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira. Yanzu kuma cikin ƙananan hukumomi 34 a Katsina, 13, 13 kusa da dajin nan Rugu, daga Jibiya zuwa Sabuwa a ƙasa, duk hankali tashe yake. Wato ɗaya cikin uku Katsina hankali ya tashi suke. Ƙauyuka ba sa nan, amma matan mu fyaɗe, an kwakwashe shanu, an ƙoƙona mutane, mata ba su iya kwana gida, ɗaya cikin uku.
To a gaishe ku malamai, wannan shine kashin farko na wannan muhawara da muka fara game da kamun ludayin mulkin Buhari da yadda ya shafi jihohin arewacin Najeriya. In Allah ya kama rana ta yau, za mu dawo mu ci gaba da duba wannan, kuma musamman za mu taɓa wasu daga cikin alƙawuran da shi shugaban ya yi wanda suka shafi abubuwa kamar samar da tsaro da wutar lantarki da gyara tattalin arziki har da ceto 'yan matan Chibok. Ya cika wannan alƙawuran? Yanzu ka madadin su bakin namu Bashir Ahmed da kuma shi Professor Usman Yusuf da kuma shi wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka da ya shirya muhawarar, Nasiru Adamu El-Hikaya, Aliyu Mustapha Sakkwato ne a Washington DC. Mun baku lafiya.